Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu zamu gabatar muku da jawaban Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah game da kalaman da aka riƙa yayatawa Dr. Ahmad Mahmud Gumi ya faɗa cewa ya ce wato mahukuntan Najeriya ko kuma 'yan siyasa suna so su yi amfani da makamai da jirage wajen su yaƙi ko su kashe mayakanmu, ya dawo ya ce mutanenmu a cikin jeji.
To cikin 'yan takarar nan ina bin lafazinsu, na ga lafazin wa'yansu suna jiran wai kawai a ba su mulki ne su ƙara makamai da za a murƙushe mayaƙanmu a cikin daji, mutanenmu a cikin daji.
Iya wannan gabar ita ce abin da magauta suka yanko suka yi ta yayatawa cewa Dr. Ahmad Mahmud Gumi ya faɗa, ya ce 'yan ta'addar jeji mayakansu ne. Wannan shine abin da ya fi ɗaukar hankalinsu. Amma janibin da ya dawo ya gyara ya ce wato mutanenmu, wannan bai dame su ba. Tare da cewa a cikin zantutukansa Saudiya ya kaji magana akan Fulanin jeji nan da ake yaƙa, ya ce mutanenmu ne, ma'ana 'yan uwanmu ne, kabilanmu ne, Fulani ne da Hausawa. To amma wannan bai ɗauki tunanin mutane ba, sai ya kasance janibin da ya kuskure ya ce mayakanmu shine ya ɗauki hankalinsu. Tare da cewa dukkan yarurruka sun haɗa kan cewa ɗan adam yakan iya furta wata kalma ba ita yake nufi bai dawo ya gyara, abinda muke cewa tuntuɓen harshe da Hausa, abinda Larabawa suke kira da suna sabqul lisan, Turawa suna ce masa slip of the tongue. Mutum ya faɗi magana amma ba ita yake so ya furta ba, kawai ta zo kan bakinsa. Wannan shine abinda malaman nahawu suke cewa badalul ghalati. Kawai mutum ya ce ra'aitu Zaidan Muhammadan, ya ambaci Zaidu ba Zaidu yake nufi ba, Muhammad yake nufi, sai ya sauri ya gyara. Kamar mutum ya ce ra'aitul himara al farasa, ra'aitul himara al farasa, yana so ya ce ya ga doki amma sai fara ambatan jaki, sai ya dawo ya gyara. To irin wannan shine abin da Dr. Ahmad Mahmud Gumi a cikin zancensa ya ce su kashe mayakanmu mutanenmu, ma'ana yana so ya ce su kashe mutanenmu Fulani da ke cikin dokar jeji. Cikin kalaman Dr. Ahmad Mahmud Gumi ya ambaci cewa masu yin wannan abin suna aikata ta'addanci, ma'ana waɗannan Fulanin suna yin ta'addanci a cikin dokar jeji. Amma dalilin yin ta'addancin shine zalunta su da ake, a ƙwace musu shanu, a ƙwace musu gonaki. Ya kawo hanyoyin da ya dace abu domin magance matsalar ta'addanci, aka san abin da wasu suke ya ɗauki shekaru kuma har yanzu ta'addancin bai ƙare ba. Duka dai za ku ji Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya bujiro da maganar Dr. Ahmad Mahmud Gumi, yana mai nema masa mafita, yana mai tabbatar da cewa wannan magana tuntuɓen harshe ce, aka san abin da makiya suka gutsuro wata 'yar gaba kaɗan suka yaɗa. Tare da cewa malam ɗin ya bayyana cewa sun yi saɓani da Dr. Ahmad Mahmud Gumi a gurare da dama. To amma duk inda gaskiya take dole a bayyana. Ba tare ɓata lokaci ba, bari in sa mana jawaban Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah hafizahullah.
Zan ɗauko maganganun shi dakta in saka murya, zan kunna ta mutane su.
Kiran kanmu wannan karo, zaɓe yana da muhimmanci ƙwarai. Ku tsaya ku kare zaɓenku, ba kana kare shi ba ne, kana kare dan mustaqbal naka da 'ya'yanka da kuma addinin ku. Kowa yana ma kanshi kuka ne, kakkama wani kukan gidansu, ba mai muna kuka. Ga namu na kan mulkin, amma da muke kuka, muke ihu, muke ji wani abu da yake faruwa yanzu. Mu Allah ya kaddara mun shiga daji, mun ga wayannan mun ga me yasa kuke ta'addancin nan, sun ce ga sai dalili kaza da kaza da kaza. Dalilin da suka bayar, su ma an musu ta'addancin da suke ramawa. Faman i'tada alai ya ce mu yaudara na suke, ba su da amana. So nawa muke sulhu da su, sai bayan mun aji makamai sai a bi wani a kama, a bi wani a kama. Yanzu an bani list, wani ya ɓace, ana bi ana kashe su ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya. Sannan aka zo aka ce a mai da su terrorist. Kun san me terrorist? Ku je ku duba English dictionary. Terrorist shine mai amfani da ta'addanci domin garadi na siyasa, domin garadi na siyasa. In yana yi ba dan siyasa ba, wannan criminal ne, ba terrorist ba. Shi yasa America yaro zai shiga da bindiga ya kakkashe mutane, ba za a ce terrorist ba, domin ba yana yi ne don siyasa ba. Kun fahimta?
Wayannan mutane mun shiga, me yasa kuke yaki? Ba dan siyasa ba, ba ku yarda gwamnati ba ne, a'a, ba muna so mu kafa gwamnati ba ne, mu dai ana zaluntar mu ne, shi sabuwa muke haka. Wayannan terrorist ne. To me yasa suka maza su yi ayi declaring din su terrorist, kuma gwamnati declaring din su terrorist? Me yasa? Domin a ba da iko a yi amfani da jirgin sama a jefa bomb. In bomb ɗin ne ya kashe mata da yara ba komai, a yi duk terrorist ne. Saboda haka jirgin saman nan da Amerika ta bayar ta yi shi ne musamman don a zo a kashe mu. Ita Amerika ba za ta taɓa yadda duk ta'addancin za a yi. In Niger Delta, me yasa suke fasa bututu, suke kama mutane, suke kashe mutane? Me yasa? Ba suna so su ware ba ne? Wannan siyasa ne ko ba siyasa ba? To su ne terrorist. Yan IPOB, me yasa suke kashe mutane, suke kashe soja, suke kashe 'yan sanda? Don me? Don su balle. To su ne terrorist. Amma ba ku san wani abu ba, gwamnati ta ce IPOB terrorist ne, amma tura wanda suke laɓe a cikinsu sun ƙi yadda ba terrorist ba ne. Amma wannan mutumin ka ƙwace mai shanu, ka dake shi, ka hana shi kuka, kuma an kira shi ya zo ya ce ga hanya, eh, a zauna, a ce a ba zama, ba sulhu, kashe su kawai. Kun fahimci abin da ke faruwa? To ciki 'yan takarar nan ina bin lafazin su, na ga lafazin wa'yansu suna jiran wai kawai a ba su mulki ne su ƙara makamai da za a murƙushe mayaƙanmu a cikin daji, mutanenmu a cikin daji.
To kun ga kafin ya ci gaba, nan gurin da ya zo yana so ya ce mutanenmu, sai ya ce mayaƙanmu, kuma yana faɗan kalmar sai ya dawo ya gyara. Kuma ko ka ki ko ka so mutanenmu ne da gaske, sannan kuma ko ka ki ko ka so musulmi ne, wannan abin bai cire su daga da'irar musulunci ba. So yana so ne in bar shi sai ya gama tukunna, sannan in zo in yi tahalilin abin da ya faɗa ga baki ɗaya. Bari ya ƙarasa.
Shi ne kawai. Alhali muna so a sawo shugaban da zai zo a zauna da shi, a fahimtar da shi, a kira mutanen na a yi musu abin da ya kamata a yi musu don mu samu mai zaman lafiya. Wani abu sani ba. Wallahi duk yadda ka ga mutane kaɗan da makami, duk yadda suke, kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah. Kuma wani wuri Allah ce wallahi yu'ayyidu bi nasrihi, ba wai mu'min ba fa. Laqad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata fi'atun tuqatilu fi sabilillahi wa ukhra yarawnahum mithlihim ra'ayal ayn wallahu yu'ayyidu bi nasrihi. Musulmai ne ke yaƙi da kafirai, amma nan Allah ce Allah yana taimaka wanda ne yake so. Shekara 20 Amerika na yaƙi da Taliban. Ta yi, ta yi, ta yi, ta kashe, ta yi, ta yi, ta kashe, ta kwasan kayan da ta yi ta shiga jirgi ta gudu. Suwa ke mulki a wurin? Taliban. Domin alharbu sijal, muna gaya musu tun kafin abu ya tsanani a kira mutanen nan. Kun ga Boko Haram ne suna ƙoƙarin shiga su ko? In sun ɗauki aƙidar Boko Haram, ni ban ga wanda zai yaƙi da su ba. Ban gani ba. Rigimar banza kawai. So muna jira a canja shugabannin da za su zauna, mu zauna da su, a nuna musu hanya. Su kuma 'yan siyasa mu suna can cikin jiragen sama suna neman wanda zai zo a ci gaba da samun mai kuɗi. Ko ina za su da kuɗi? Ina za su da kuɗi? Muna mulki amma mu ake cuta. Economy a cuce mu, military a cuce mu, komai a cuce mu, sannan kuma kaso a wargaza mu. Ƙarfin da muke da shi na riƙe mulki, na riƙe kan saniyar ma, an ce a'a, akwai a ƙwace saniyar ma a yi kudu da ita. Ranar kudu da kai mana zai ɗiga da ɗaya wannan ɗiga ne muke.
Na kuna fahimta? Saboda haka Allah na nan. Ku yi sujada sulusul akhir min al-layl. Allah, Allah ij'al lana min ladunka waliyan, ij'al lana min ladunka nasiran. Ku yi haka kuma sai Allah ya kawo sauƙi inda ba ku tsammani. Da mun shi Allah ya tashi abun shi sai ya kawo inda ba tsammani. Ana tunanin wuta a me? Sai a ganta ina haka. Amma ku roki Allah, Allah ya shirya da mu. Wannan
Jama'a,
kiran kanmu wannan karo zaɓe yana da muhimmanci ƙwarai, ku tsaya ku
Jama'a, kun ji asalin wannan bayani da ya yi, ya kai minti 7 da saƙon 6. Sama da aka tashi sai aka ɗauko, ina ganin inda aka ɗauko ko minti 1 bai kai ma. So mu ji tsoron Allah wajen ɗauko shi. Yasa galibi in mutum ya faɗi magana, inda ina da inda zan koma in saurari gaban da bayan, nakan koma in saurari gaban da bayan in ji me ya ce, saboda na sha faɗa na ce ba na so in yi wata magana da ta shafi mutum ko mutuncinsa. Duniyan nan za a ƙare, za a je gaban Allah, za a tsaya, kuma wallahi duk abin da kai ko ka faɗa akwai ran da sai ka maimaita shi a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na farko, na sha faɗa na ce Allah ya jarrabe mu da ayoyi guda biyu. Aya ta farko shine kamar yadda na ce Allah ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ƙiyayyar wasu mutane kada ya sa ku ƙi musu adalci. Ku yi adalcin, adalcin shi zai kusantar da ku zuwa ga tsoron Allah. Sannan aya ta biyu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza qultum fa'adilu walau kana dha qurba. Sadaka ba dukkan wanda ya yi da'awar cewa shi Ahlus sunna ba ne duk maganar da ya faɗa 100% zan wafaƙa masa in ce daidai ne. Ba kuma duk wanda na saba da shi ba ne shi ma zan wafaƙa in ce duk abin da yake kai 100%. Abu na farko a cikin wannan bidiyo mai minti 7 da saƙon 6 wanda aka datso bai kai minti 1 ba, ake ƙoƙarin a nuna cewa shi Dr. Ahmad yana goyon bayan 'yan ta'adda. Na farko shine a baya, kada masu saurare su manta, lokacin da Dr. Ahmad ya tashi ya fara shiga daji domin yi wa wa'annan, wato wanda ake ce masu kidnapping ɗin nan, 'yan ta'adda ɗin nan, da sunan da'awa, gwamnati ta shigo ciki a yi sulhu da su su dawo kan hanya. Wanda suka tashi suka fara yin wato ɓatanci ga Dr. Ahmad su ne gidajen kafofin yaɗa labarai na kudancin Najeriya, su suka fara. Me dalilin su? Saboda wannan fitinar, kowa ya san abin da ke tsakanin kudu da arewa, ba sa buƙatar in fitina ta faru a nan yankin Allah ya kawo lokacin da fitinar za ta mutu. So duk kuma wani mutum da zai zamanto sila sanda fitinar ta faru, ya zamanto shine hanyar da za a amfani a kashe ta da shi, wallahi sai sun yi ɓatanci a kan shi. Abin da za ku iya duba mafi ƙaranci nan kusa kwanan nan, maganan man Bauchin nan da aka ce an samu. Idan mai saurare zai iya tuna, kuna kallon yadda suka yi zage-zage, suka yi maganganun banza. Akwai ma waɗanda a cikin suka ce ai pipe ne aka zuro daga can aka kawo shi nan, aka ce an samu mai, amma ƙarya ne, ba wani mai a nan yankin. Kwana-kwanan nan kun ga yadda maganan Polaris Bank ta taso, da yadda muka shiga cikin lamarin, da yadda daga ƙarshe bayan wannan manufar tasu mun murƙushe ta, ko da sun turo mana saƙuna suna cewa to shi kenan yanzu gurin mu ya cika, an siyarwa da Hausa Fulani wannan wato bankin. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, a cikin maganganunsu ya faɗa cewa wannan wato karan zaɓe yana da ainihin wato muhimmanci. Ya ce mutum ya tsaya ya kare gidansa. Yanzu wanda ya ce muku zaɓe na da muhimmanci, ku tsaya ku kare gidajenku, shine kuma wanda idan akwai wani abu na ɓanna yana faruwa a gidan, sannan kuma zai goya wa ɓannan baya. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku, ya faɗi cewa sun shiga daji, wato ya ce sun shiga daji sun tambaye su A su 'yan ta'addan kenan. A sai ce kun dan me yasa kuke yin wannan aikin ɓannar da kuke a yanzu sun shiga daji? Ni na faɗa na ce sacrifice ɗin da ya yi ya shiga daji a lokacin dan yi musu da'awa, wallahi ba zan iya yi ba. Ɗaya kenan. Akwai gwamnan da na taɓa ji yana cewa wai me yasa ba a je an musu da'awa ba, wa'azi. A lokacin da shi ya tashi zai yi da'awa, shi kuma me yasa gwamnati bata karfafe shi ba? Abinda take ganin kuskure ne ta cire shi na daidan a ci gaba da yi dan a samu maslaha, me yasa? Shine abu na uku, cewa da suka shiga daji sun tara 'yan ta'addan nan sun tambaye su me yasa kuke yin wannan. Abu na huɗu, sun ce an musu ne suke ramawa, shi yasa suka ce an musu ne suke ramawa. Wanda a ƙarƙashin wannan da suka ce an musu ne suke ramawa, duk mutumin da zai ji tsoron Allah ya cire son zuciya, fitinan nan kowa ya san yadda ta fara. Yanzu kwanaki zai kai shekara ɗaya da ta wuce, na je kudancin Kaduna nan, na haɗu da Fulanin nan, sun faɗa min irin yadda wasu daga cikin jami'an tsaro ke cin zarafinsu akan hanya da sun gansu. Ba a taɓa samun wata ƙabila a Najeriya ba da aka yi mata kuɗin goro aka ce dukkanta mutanen banza ne daga alifin zuwa ya'un ɗinta, sai Fulani ne. Kuma muna kallon yadda a farko wasu gwamnonin a Najeriya suka haramta wa Fulani kowane irin Bafulatani ne zama a jihar su. Wannan kenan. A ƙarƙashin wannan, abu na biyar, lokacin da 'yan jaridu suka je suka yi fira da shi ainihin wato Bello Turji, cikin maganganun da ya faɗa ya ce a yankinsu kowa ya san akwai kwata, ba fa shanu ake yankawa ba a kwatan, Fulani ake ɗauka a kai wannan gurin a yanka. Tare da wannan abin da suke yanzu ba ma goyon bayan shi, domin suna hukunci ga wanda ya cancanta da wanda bai cancanta ba. Amma kowa ya san firar da aka yi da Bello Turji, ya faɗi irin ababen da aka yi wa mahaifin shi da shari'ar da aka ɗauka ana yi, da yadda aka zo aka samar da kwata ta yankan Fulani da ƙoƙarin yi musu ƙare dangi. Wannan sun ce shine dalilin da ya sa an musu abu suke ainihin wato ramawa. Wannan shine. Bari in ɗora wani bidiyo ko ƙwaya ɗaya in ba da misali da shi daga cikin wato misalai da zan iya bayarwa na shi wannan ɗaya daga cikinsu.
Habin ce ga bako wanda Malam Halilu, shugaban 'yan ta'addan arewacin Najeriya, ya yi mana irin abin nan da akan ce gani ya kori ji.
Dalilin ɗaukan bindigar nan, mu makiyaya ne. Ƙasar nan tana da mai, tana da
Kundi ya ce dalilin ɗaukar bindigar nan su makiyaya ne, kuma kowanne ƙauyensu yanzu ya bincika. Galibin duk abin da ake da shi na burtali a da inda Fulani za su bi da shanunsu yanzu babu shi, wasu sun rabe shi sun mayar da shi gonakinsu. Amma bari mu ji zuwa ƙarshe mu.
tana da arzikin komi, ba a yi da mu, ba mu da karatu, ba mu san komi, ba mu da tsaro, ba abun da ake muna. Mu ake kashewa, kuma mu ne ake ba da labari mu muke kashewa.
Rajab ya kuma bayyana takaicinsa game da soke kasafin da Janaral Sani Abacha ya saba baiwa Fulani makiyayan Najeriya. Jim kaɗan bayan rasuwarsa aka daina. An yi sulhu da ku a baya, ƙura ta lafa, daga bisani aka koma gidan jiya. Shin ko an saba muku ne?
An saba mana, ka yi sulhu da mutum kuna rigima, ka ce ku bari. An bari, ga matsalar da ya sa. Na gaya maku wannan matsalar, sannan sai ya dawo an kawo mu cikin daji an aje nan ga haka ake yin sulhu. Ka yi sulhu da mutum, ka aje shi daji, ka bar shi da bindiga, bai da abin da yake shi, ya zai maka? Mutanen na inda kuka gan mu nan, wani yanzu ya shekara 10 bai san inda gidansu yake, bai san inda yan uwan shi suke. Daga shi sai bindiga daji yake. Ka yi sulhu da shi, ka koma cikin gari ka zauna, ka bar shi daji da bindiga da kartush da abun ga da ammunition, ka bar shi ya zauna cikin daji bai da abun da zai ci, me za ka yi da shi? Abun da muke buƙata, yanda suke ɗaukan ɗiyansu aiki.
Su zo su ɗauki makiyayan nan aiki hakan ga, su sa ɗiyansu karatu, abun da ƙasar ga abun da ake yi a ƙasa yanda suke sani, mu ma mu sani haka. Me yasa ya kawo muke rigima? Saboda rashin karatu. Babu dabba, ina wurin kiwo? Babu wurin kiwo, sun amshe daji sun sare, babu burtulin da za mu bi.
Sani Sha'ibu Malumfashi, Muryar Amurka, daga Sububu a Shinkafi, Najeriya.
Ita ce gaba ta shida.
Wannan ƙarar bindiga ta lale.
Kun ga wannan ƙarar bindiga, in ka je ma ƙarar bindiga da shi za a yi maka lale. Wannan ita ce gaba ta ainihin wato a biyar da ta shida, abin da Turji ya faɗa da wannan ya faɗa. Sannan sai maganan cewa yaudara bayan an yi sulhu ana yi. Kusan su kansu da suka je daji ba dan rigar addini da suka je da ita ba, wala sun ce ba za su saurare su ba, domin an sha yin alƙawura da su a yi sulhu amma yaudara ya biyo baya. Sannan abu na bakwai, an saka su cikin terrorism kamar yadda ya faɗa a cikin wannan bidiyon, shine wato amfani da ta'addanci kamar yadda ya faɗa domin sa da sunan siyasa ko mulki. Sai ya faɗa yake cewa abu na takwas, idan mutum ya ɗauki makami don ba don neman mulki ba, sai dan wani dalili ko ba don siyasa ba, wannan sunansa criminal. Wato a shi yasa za mu ga cewa a ƙasashen Turai idan mutum ya zo ya ɗauki bindiga ya kashe mutane ba da wannan manufar ta yana neman mulki ba ko ta siyasa, akwai har 'yan bindiga daɗi akwai. Sannan abu na tara, ya ce me yasa suka saka su a cikin terrorism? Don kashe kowa da kowa da wanda bai cancanta ba. Yanzu kwanan nan a nan unguwar da nake akwai mai shago kusa da ni, duk wanda ke zaune a Tudun Wada ya san Malam Nafi'u mai shago kusa da ni. Sai gashi ɗan uwansa cikin harin bam ɗin da aka kai, wanda sojoji suka ce sun yi kuskure a Zamfara, wanda sun zo suna ba da haƙuri sojojin sama, sai gashi yana nuna min hoton, na san yayan nashi abin ya ritsa da shi, an riga an kashe. Abu na ainihin wato 10, wato shine wato wannan ya faru kwanan nan, kowa ya gani abin da ya faru a Zamfara. Sojoji sun je sun kai hari da sunan za su kai ma 'yan ta'adda hari, suka haɗa har da mutanen gari suka kashe, sai haƙuri suka zo suka bayar. Sannan abu na 11 a ciki, ya yi maganan 'yan Neja Delta. Kwanan nan fa su Tompolo fa aka zo aka ɗauki maƙudan billions of naira ana biyan su kowane wata, bayan ga sojan Najeriya, ga 'yan sandan Najeriya, ga Mopol ɗin Najeriya, ga Navy, sojojin ruwa, ga su Air Force ɗin, ga Land Army, amma aka ɗauki su Tompolo aka ba su maƙudan kuɗaɗe don su tsara pipe ɗin man fetur a daina fasawa. Saboda haka yanzu ku a gurinku wancan abin daidai ne, amma shi Dr. Ahmad ya ce a zo a yi sulhu da mutanen nan tunda an gwada hanyar makaman bai ba, a gurinku wannan goyon bayan ta'addanci ne. Abu na 12, ya yi maganan 'yan IPOB. Kowa ya ga yadda aka je kotu aka yi ta shari'a da nan da Kano, daga ƙarshe aka ce kamo shi da aka yi a wata ƙasa ba bisa ƙa'ida ba, domin ƙa'ida in za a kamo mutum sai da dalili kaza, sai an bi kaza, sai an bi kaza. Su kuma Turawan da suka zo suka sa wa'annan suka ce terrorism ne, su ne kuma suka ƙi yadda har yanzu cewa a yadda wannan ƙungiyar ta IPOB ɗin ita kuma tana cikin ƙungiyar ta'addanci. Nan aka sa gwamnati dole sai ta sa wa'annan suna cikin terrorism, tare da wa'annan su suna kashe mutane saboda kafa ƙasarsu, amma aka ƙi yadda cewa terrorism ne. Dan Allah ku ji wannan wani irin hukunci ne. Babu daga cikin al'ummar da za ka zo mata da alheri amma ta nufe ka da sharri. Wallahi al'ummar mu, musamman wanda suke rayuwa a arewacin Najeriya, suna ciki. To don haka wannan abin yana faruwa. Sannan ya yi maganin cewa abu na 13, an ƙwace musu shanu, an dake ka.
Sannan a hana ka kuka? Kun ga abu ne da yake yana da wahala ƙwarar gaske. Akwai ɗan uwa a Malam Adam Almandawi, lauya ne. In Allah ya yarda kwanan nan zan je zan yi fira da shi akan wani kes da ya faru irin wannan a matsayinsa na lauya. Za ku ji daga bakinsa a cikin jihar nan ta Kaduna ma me ya faru da wasu Fulanin a kwanan nan, za ku ji insha Allahu. Sannan abu na 14, kuma an ce babu sulhu cikin maganganun da ya yi, babu sulhu. Shin a ga mutanen da suka yadda a yi sulhu, ana rufe ƙofa a ce babu sulhu? Babu sulhu ne idan kuka samu dama a kansu in ba su tuba ma. Allah da ya zo magana cewa inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi. Sai ya ce zalika khizyun, zalika wato khizyun fid dunya. Sai ya ce walahum fil akhirati azabun azim. Sai ya ce illa alladhina tabu, kaga sai waɗanda suka tuba min qabli an taqdiru alaihim, gabanin ku samu iko ku kama su. To fa'alamu anna Allaha ghafurur rahim, ku sani Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Sannan da ya zo maganan sata, wasariqu wasariqatu faqta'u aydihuma jaza'an bima kasaba nakana min Allah wallahu azizun Hakim. Sai ce faman taba min ba'd zulmihi wa aslaha fa inna Allaha ghafurur rahim. Kenan kaga yanzu ai ba a samu iko akan su ba. To tunda ba a riga an samu iko an kama su ba, kaga ana da daman a ce ai sulhu. Sannan sulhun nan Allah subhanahu wata'ala ya riga ya faɗi cewa sulhu khair, yin sulhun shi yafi zama alkhairi. Abu na wato a 15, ya yi maganin cewa cikin 'yan takarar nan akwai wanda suke so a zaɓe su su sake siyo makami. Ma'ana a kamfen ɗinsu yanzu suna cewa a zaɓe su, in an zaɓe su za su siyo makami da sunan yaƙin ta'addanci. Wallahi ko mun yadda ko ba mu yadda ba, wannan harkar a inda sun riga sun mayar da ita ta koma business. Idan harkar nan wasu sun mayar da ita ta koma business, za a yi ta siyo makami, wasu na arziki da ita, kuma mutane ba su zauna lafiya ma. Yanzu me ya kamata a yi? A ci gaba da buga rigimar babu natija, ko a'a a yi sulhu ba sai an siyo makamin ba, kuɗin da ya kamata a siyo makami da sunan yaƙarsu a magance matsalar ta hanyar sulhu shine mafi a'ala, shine mafi a'ala. Wannan shine abu na wato 14. To da haka akwai kuma tabbas waɗanda wallahi suna amfanuwa da fitinan nan, kamar da shi Abdullahi Gwandu yake cewa masalihu masa'ibu qaumin inda qaumin masalihu. Lokacin da masifa ke faɗa ma wasu mutane, to wasu mutane kuma lokacin fa'ida suke samu da wannan abu. Inda fa kawai wasu suka kama suka makale, da ya ce mayaƙanmu sannan ya dawo ya ce mutanenmu. Ya kamata su fahimci ya faɗi mayaƙanmu ya dawo ya ce mutanenmu, kalmar mutanenmu yake so ya faɗa ya ce mayaƙanmu. Kuma ko ka ƙi ko ka so mutanenmu ne, kuma ko ka ƙi ko ka so kun haɗa addini da su. Baka isa ka ce ba ku da alaƙa ta addini da su ba, baka isa ka ce idan ta fuskar 'yan ɗariƙu ne. Kwanaki da ya fara shiga daji da awa, abin da shi Malam Ɗahir Bauchi ya ƙoƙarin nunawa kenan, kar su kuskura su shiga izala. Inda ba mu da adalci, ba mu da insafi, muna kallon ƙasan ne, da sai mu ce abin da waɗannan suke yi na ta'addanci, wannan suke da alaƙa da shi 'yan ɗariƙu ne, domin waɗannan mutanen sun fi jingina kansu zuwa ga ɗariƙa. Amma ba za mu yi wa mutane rashin adalci ba, ko da su mutanen sun yi mana ainihin wato rashin adalci. Abu na ainihin wato gama, wanda shine na 16, kowa ya san ba a taɓa samun gwamnatin da ta ɗauki maƙudan kuɗaɗe ta siyo makami ba da sunan za ta ya magance ta'addanci kamar wannan gwamnatin. Honorable Gudaji Kazaure yanzu kwanan nan, ku duba ku gani fa, gwamnan babban banki ne fa na yanzu, sai gashi an gano cewa akwai account na banki da shi da kansa ya ɗauki 'yan ta'adda ya ba su loan fa. A ƙasan nan fa ake yin wannan.
Sannan ya faɗi cewa shugaba Muhammadu Buhari ya faɗa mai wallahi duk abin da ya kamata ya kashe na kuɗi akan harkar makami a Najeriya ya yi. Amma me yasa an narka kuɗin, an kashe kuɗin, ba a taɓa gwamnatin da ta kashe kuɗi akan harkar tsaro da siyo makami kamar wannan gwamnatin, kuma ba a taɓa lokacin da tsaron yake lalacewa ba kamar wannan lokacin? Ba dan kuma sai dan siyo makami daban, masu kuma amfana da sunan siyo makami daban. So wannan maslahar ita da Ahmad ya hanga kaga yana wa'annan maganganun. Amma wanda yake bai jin tsoron Allah, akwai son zuciya a ran shi, sai ya ɗauki maganan sai ya kai ta wani guri.
To alhamdulillah, duk wanda zai adalci, duk mutumin da zai yake neman gaskiya a ko ina yake, dole ne wa ɗan adam uzuri game da irin wannan. Sau nawa ne malaman addini suna magana, mutum yana magana akan yan wuta sai ce yan aljanna. Ya ce an sa ya ambaci mumine ya ce yan wuta, ko kuma ya ambaci yan wuta ya ce yan aljanna. Ana irin wannan. Wannan shi ake kira da suna tuntuɓan harshe. Babu kuma wanda ya fi ƙarfin ya magana ya faɗi kalma. Wani lokacin ma mutum zai faɗi abin da ba shi ne a cikin zancen ba. Sai mutane za su ce kaza ka ce, ai sauri a gyara masa, sai ya dawo ya ce au kaza kai. Saboda haka rashin adalci ne yasa aka gutsuro Dr. Ahmad Mahmud Gumi wannan gabar aka yada. Amma game da manufarsa da ra'ayinsa na cewa hanyoyin da aka bi na aje da bamamai a ruwan wuta akan yan bindiga da ke cikin jeji, yana ganin ba wannan ce hanyar da ta dace ba. To wannan wani muhalli ne wanda za a iya tattauna a kansa. Shin waɗanda ke fashi da makami a cikin jeji su laifukan garkuwa, zalunta su aka yi tun asali aka ƙwace musu gonaki da gidaje? Idan wannan ne, shin hukuma tana da hanyar da ya dace ta daƙile wannan matsalar ta hanyar cika masa alƙawari, ba a yi masa alƙawari a warware ba, ta yadda za a kawo ƙarshen wannan matsala, amma hukuma ta ƙi? Idan har akwai hukuma ta ƙi, to maganin Dr. Ahmad Mahmud Gumi suna da tushe. Idan kuma hukuma ba ta da wata hanya ta magance wannan matsala ta sulhu da su ko ta zauna da su a mai musu da haƙuƙuwan da suke tunanin an ƙwace musu, kamar da shi dakta yake faɗi, in har hukuma ba ta da wata hanya sai kai musu farmaki, to a nan ne za a ce akwai maslaha. Amma fa in ana sara a riƙa duban bakin gatari, in an bata ɓarawo a bata mabi sawu. Dole ne a duba abin nan a bi hanyar da ta dace domin kawo ƙarshen matsalolin nan. Mun kawo muku shirye-shirye na musamman inda aka zanta da wasu Fulani suka ba da labarin irin ta'addancin da ake musu. Ba za mu manta da wani yaro da aka zo da shi an yanke masa, an kurantar da shi, an yanke masa al'aura ba, an zuba masa abu a bakinsa ko harshensa ne ko maƙogwaronsa dai ya samu matsala ba ya iya magana, sannan an yanke masa al'aura. Ya ce ‘yan banga ne suka masa, da wasu waɗanda suke ikirarin sojoji ne ma suka yi masa wani ta'addancin. Duka ta'addancin da yake faruwa a kan Fulani a arewacin Najeriya, an zargi cewa akwai wasu sojoji da aka kawo aiki da kudancin Najeriya su suke haddasa wannan fitina ɗin. To haka abu ne da bai kamata a ƙyale shi a ce dole yin wutar shine zai kawo maslaha kai tsaye ba, ko bai kamata a ce rashin wutar ba ta da amfani ba, a ce dole tattaunawa ce kaɗai maslaha. Dole ne za a duba abin a ga abin da ya fi dace, a abin da ya fi dacewa. Kuma ita hukuma ta sani. Yanzu bari in ba mu misali. Kuɗaɗen da aka ce an zargi cewa an daƙile a babban banki, cewa kuɗi sun kai kimanin tiriliyan 89. Waɗannan kuɗaɗen kuna ganin aka fito da su aka ce za a yi maganin matsalar tsaro hanyar raba kuɗaɗe ga 'yan Najeriya, shin ba za a kawo ƙarshen matsalar tsaro ba? Hatta 'yan ta'adda ɗin aje a ce duk wani mai makami ya aje ya zo za a ba shi kuɗi ya je ya sana'a ya daina ta'addanci, za a daƙile matsaloli da dama. Domin asali tushen ta'addancin Najeriya da matsalolinsa daga ƙarancin aikin yi ne da kuma zaluntar wasu mutane waɗanda ba su ji ba su gani ba. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya magance mana matsalolin da suka fi ƙarfinmu, ya zauna mana da ƙasarmu lafiya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.